Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Allahu Akbar. Tare da shugaba akwai sakataren majalisa alarammomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu. Alaramma, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأويهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟
Ya yake?
إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me za a ce musu?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran ahalus sunna na ko'ina a nan Najeriya, har ma na ga ‘yan Ghana, na ga ‘yan Nijar, na ga ‘yan Burkina Faso da sauran waɗanda suka samu daman halatta, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nufe mu da halartan wannan babban taro mai albarka. Wannan taro na bita ga 'yan agajinmu na wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. 'Yan agaji, Allah ya muku albarka.
Amin.
Kuma mun haɗu a babban birni na cibiya na kasuwanci na arewacin Najeriya, birnin Kano. Wannan gari ina addu'a Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa.
Amin.
Babu shakka mutanen Kano sun cancanci a ƙara yaba musu, a yi musu addu'a saboda ɗaukan wannan ɗawainiya mai albarka, saboda ba da ainihin wato masaukai da kulawa na musamman. Kanawa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kano, ko da mai ka zo An fika.
an fika.
Da sunna ne kawai za ka zo ba a fika ba. Duk wanda ya zo da sunna zai samu ahalus sunna yadda ya kamata. Kuma kamar yadda babban sakatare janar ya yi magana, Kanawa sun nuna su masu ƙaunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan matakai da aka ɗauka, ƙungiyar Izala tana ƙara murna da farin ciki da ba da kariya ga martaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, musamman ma ga waɗannan da suka yi shishigi, suka yi maganan da suka yi, kuma kotu ta yi abin da ta yi. Abin da kotu ta yi muna madalla da shi, domin ba da kariya ne ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana nuna gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yana kishinsa. Babu shakka duk wanda yake ƙaunar Allah dole ya ƙaunaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce na wa'azi da wa'azantarwa, ƙungiya ce ta da'awa ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna. Shi yasa haɗuwanmu nan gaba ɗaya haɗuwa ne saboda ƙaunar Allah da manzonsa. To manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisi ya inganta, hadisin Aisha ta ce manzon Allah Idan an ba shi zaɓi akan abubuwa guda biyu, manzon Allah yakan zaɓi abin da ya fi sauƙi a ciki, in dai matuƙar babu saɓon Allah a ciki. Sannan manzon Allah baya yin wato ramukon gayya idan aka taɓa shi. In kana so ka ga fushin manzon Allah, ka taɓa dokoki na Allah ko iyakoki na Allah. Idan manzon Allah in an taɓa shi baya magana, mu muka fi cancanta masoya manzon Allah, in an taɓa manzon Allah mu ba shi kariya. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai aiko manzon Allah, sai da ya dubi duniya, aljanu suke cin kasuwarsu, suna yin abin da suka ga dama, amma aljanun nan don a nuna musu akwai wani saƙo da yake zuwa daga wurin Allah, sai da Allah ya cika samman duniya da tsaro, wani aljani baya iya hawa sama don ya samo labari. Su kansu aljanu sai da suka ce, wa anna lamasna sama'a.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Da muka leƙa sammai gaba ɗaya, muka ga samman nan ta cika da ainihin wato tsaro. Duk wanda zai iya fitowa don ya je sama don neman wani labari, akwai yula, akwai wani ainihin wato tauraruwa da Allah zai jefa don ya narkar da shi. A sai Allah na yin haka ne don ya ba da tsaro, saboda zai aiko manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka yi haka, Allah ya tsare sama. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah ya aiko shi. Daga nan aka san cewa akwai wani babban saƙo. Shi yasa Allah da kansa yake ba wa manzon Allah kariya a yayin da aka yi mishi wani kalma ko wani cutarwa, Allah da kansa yake kare shi. Shi yasa shi manzon Allah in an taba Allah baya iya zama lafiya. Mu ma imani mu baya cika sai mun kare martaban manzon Allah in an kare manzon Allah. Sayyidina Umar, manzon Allah na tafiya tare da shi, sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya Rasulallah, wallahi na fi son ka da komai a duniya in ban da raina. Manzo Allah ya juyo ya ce, ya Umar, ina al'amarin ba haka yake ba, ai imaninka baya cika hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, sai ka fi so na fiye da yadda kake son ranka, sannan imaninka ya cika. Sayyidina Umar ya juyo ce, ya Rasulullah, al'an anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya manzon Allah, yanzu na fi son ka akan rayuwata. Sai manzon Allah ya ce, al'ana ya Umar, yanzu ne imani ya shige ka ya Umar. Kenan imaninka baya cika sai ka ba manzon Allah kariya. Ina kake? Wani bawan Allah, Zaid ibn Dassina, da mutanen Makka suka kama shi, za su kashe shi saboda yana musulmi. An fidda shi wajen gari, suka kalle shi. Abu Sufyan bai musulunta ba, ya ce, ya kai Zaid, me kake kallo yanzu? Da Muhammadu ne a hannunmu, za mu kama shi mu kashe shi kamar yadda muka kama ka, za mu kashe ka. Yaya da a ce Muhammadu ne yanzu a hannunmu ba kai ba, me kake ji? Ya ce, wallahi na gwammace a inda nake ku kashe ni akan a kama manzon Allah a inda yake a Madina. Ba ni fata ko ƙaya ya soki manzon Allah, ku kashe ni shi yafi sauƙi akan ƙaya ya soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Abu Sufyan ya ce, wallahi ban taɓa ganin soyayya ba irin soyayyar da masoya, ma'ana sahaban Muhammadu, irin ƙauna da suke yi wa Muhammadu, ban taɓa ganin irin wannan ƙauna a duniya ba. Daga nan suka kama wannan Zaidu suka kashe shi. Kenan ba manzon Allah kariya sai mun ba da jininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Annabawa magabata idan sun yi wani abu, In an jefe su da wani kalma, su suke fara kare kansu. Ƙur'ani ya ba mu labari, alaramma.
Na'am.
Annabi Nuhu alaihi salam, ai waɗanda suka kafurta daga cikin mutanensa, qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في ضلال مبين.
To me ya ce?
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Kaga suka ce, ya kai Nuhu, muna ganin alamar akwai wani alamar bata tare da kai. Kenan suna zargin annabi Nuhu da kalman da bai dace ba. Qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Yace babu wani bata tare da ni, babu hauka tare da ni, ni manzon Allah ne. Kenan da suka jefe shi sai ya kare kansa. Annabi Hudu alaihi salam shi ma qala alladhina kafaru min qaumi.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Yaya? Saboda haka shi ma annabi Hudu da suka yi mishi irin wannan kalma, qala laysa bi safahatun.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Yace babu wani wauta a kaina, ni ɗin nan manzon Allah ne. Kenan ya kare kansa. Sun jefe shi da kalma, ya kare kansa. Ba ma shi ba, annabi Shu'aibu shi ma haka ya faru. Qala alladhina istakbaru min qaumihi inna
قال الملأ الذين استكبروا للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟
Yaya?
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
To idan ka bi annabawan nan haka, kowanne in an yi magana sai ya kare kansa, kowanne in an yi magana sai ya kare kansa. To sauko wurin shugaban annabawa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafiran Maka suka ce wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Suka ce ya kai wanda aka saukar mishi da alqur'ani, kai mahaukaci ne. Manzo Allah ya ba su ansa? Bai ba su ansa ba. Sai can Allah ya ba da ansa don ya ba shi kariya, sai ya ce fa zakkir innama anta.
فذكر إنما أنت مذكر.
Yaya?
لست عليهم بمسيطر.
Fa zakkir fama anta bi ni'mati rabbika.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Cika ba sai ya ce me?
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
To Allah ya ba da ansa me yake?
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Sun sake wani magana. Am yaquluna.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Qul.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Kaga Allah da kansa yazo yake ba manzon Allah kariya, ko ina ya ba manzon Allah kariya. Don haka hakki ne akan kowannenmu ya zamanto ya ba manzon Allah kariya a inda yake. Imaninsa baya cika sai ya kare martaba na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai Kanawa, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya mutanen Kano albarka.
Amin.
Irin nuna ƙauna, babu wanda zai fito ya cin mutunci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a garin Kano a bar shi. Wannan ya nuna alamar ƙauna da mutanen Kano suke yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kenan kowa daga cikinmu wajibi ne ya nuna irin wannan ƙauna, ya nuna irin wannan soyayya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah da kansa, saboda kunyan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai da ya gwada mana la taj'alu du'a ar-rasuli.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Qad ya'lamu Allahu.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Sai ce me?
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Ya ku bayin Allah, Alƙur'ani na gwada mana kada ku sanya ma'ana addu'a na manzon Allah a tsakaninku. Allah na gaya wa sahabbai. Malamai sun yi fasara biyu. Akwai masu ganin cewa wannan addu'a ce ta manzon Allah, kar ku fusatar da annabi ya yi addu'a gare ku domin addu'arsa abin karɓa ne. Wannan fasara kenan. Ga wani fasara, kar ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku. In za ku kira shi, ku riƙa kira irin yadda kuke kiran juna. In za ku kira shi, ku ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah. Allah da kansa yana kunyarsa, baya kiran sunansa kai tsaye a cikin Alkur'ani. Da Allah ya tashi magana ga manzon Allah sai ce inna auhayna ilaika.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Wa auhayna.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط
Yaya?
والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Sai me?
وآتينا داود زبورا.
Annaba wannan kaga Allah ya kira su sunayensu da kansu, kowa suna daban-daban, amma sai ce inna auhayna ilaika, mun yi hawayi zuwa gare ka. Ba ma wannan ba, rayuwar manzon Allah sai da Allah ya ce la'amruka.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah na rantsuwa da rayuwar manzon Allah, Allah na kunyan manzon Allah. Saboda haka ya ku bayin Allah, ahlus sunna wal jama'a, ko ina kuke, ku ba wa manzon Allah kariya, ku yi abin da Allah yake so dangane da darajar manzon Allah. Shine karantarwar ƙungiyar Izala. Wajibi ne akan mu duk inda muke mu nuna ƙauna ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Cikakken ƙaunan kuma shine mu yi aiki da karantarwarsa da sunnarsa. ‘Yan uwa musulmai, na ga alamar akwai sanyi, kuma kuna zaune cikin sanyi, kuma ya kamata shugaba ya tausaya wa ‘yan uwansa ‘yan Izala. Domin idan mun ce mu ci gaba da jawabi, za ku zauna ku yi haƙuri har garin ya waye. Amma kuma to ai ya kamata ni ma in nuna tausayi zuwa gare ku. Saboda haka na tausaya, kuma ya kamata in tsaya. Ya kamata a ce shugaban malamai ya zo ya yi wa'azi, ya kamata a ce Sheikh Abubakar Giro Argungu ya zo ya yi wa'azi, amma saboda lokaci, saboda sanyi, ya kamata mu ƙara haƙuri. Amma ga saƙona. Najeriya tana bukatan addu'a ku. Najeriya tana bukatan addu'anmu. Lokaci ya yi da ya kamata mu nuna kishin ƙasa. Ana fuskantar lokacin siyasa. Saboda irin martaban wannan ƙungiya da darajan wannan ƙungiya da irin matsayin wannan ƙungiya a wurin 'ya'yanta, ya sanya waɗansu kishin ƙungiyar, ya sanya waɗansu hasadan ƙungiyar, ya sanya waɗansu tunanin cewa irin wannan taro ƙungiyar ba za ta iya kira ba. Sun manta ba su san su waye 'yan Izala ba. 'Yan uwana 'yan Izala, kuna nan ko ba kwa nan? Ban ji ku ba, kuna nan ko ba kwa nan? Shin kun canja ne ko kuna nan yadda muka san ku? In ba ku canja ba, ku yi kabbara Allahu Akbar. 'Yan Izala suna nan irin yadda aka san su. Wannan ƙungiya ba ƙungiyar siyasa ba ce. Ana jira wai to me ƙungiyar za ta faɗa? Babu abin da za ta faɗa sai alheri. Tana nan tana nazari. Kowane lokaci da irin yadda siyasan yake zuwa, kowane lokaci da irin salo da ya kamata a ɗauka. Wannan salo na wannan lokaci ba za mu gaya muku me za mu yi ba, sai dai ku jira lokaci, za mu gaya muku nan gaba, amma a ci gaba da addu'a. Idan mun faɗa za ku amsa? Za ku amsa? To ku je ku ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Allah ya sa wannan matan da ta yi ciki ta haifi ɗa mai albarka. Najeriya ta yi ciki, Allah ya sa ta haifo mana ɗa mai albarka.
Amin.
Wanda yake ƙaunar mu muke ƙaunarsa.
Amin.
Wanda yake son mu muke son sa.
Amin.
Wanda dalilin zuwansa tattalin arzikin Najeriya zai farfado.
Amin.
Zaman lafiyar Najeriya zai dawo.
Amin.
Ku sanya goshi a cikin sujjada kuna ta roƙon Allah. Allah muke roƙo ka yi mana jagora.
Amin.
Allah ka ba wa Najeriya zaman lafiya.
Amin.
Allah ka zaɓa wa Najeriya shugabanni na kirki.
Amin.
Jihar Kano, Allah ka zauna da ita lafiya.
Amin.
Sauran jihohinmu, Allah ka zauna da su lafiya.
Amin.
Allah ka sanya mana albarka.
Amin.
Allah ka yi wa 'yan Izala albarka.
Amin.
Allah ka yi wa Izala albarka. Allah ka yi wa Ahlus Sunna albarka.
Amin.
Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Allah ka yi mana maganin magabta.
Amin.
Allah ka haɗa kan wannan ƙungiya.
Amin.
Allah ka haɗa kan wannan ƙungiya.
Amin.
Ina ƙara addu'a Allah ya muku albarka.
Amin.
Sauran Ahlus Sunna na Europe da suke taro su ma muna addu'a Allah ya sanya wa taron su albarka. 'Yan Sautu Sunna Europe, muna muku fatan alkhairi. Kun gayyace mu, ba mu samu daman zuwa ba, amma muna addu'a Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. 'Yan uwanmu da suke Canada, 'yan uwanmu da suke Canada su ma suna taro, muna addu'a Allah ya musu albarka.
Amin.
'Yan agaji, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
'Yan kasuwanmu, Allah ya musu albarka. 'Yan siyasanmu, Allah ya musu albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya musu albarka. Matasa, Allah ya musu albarka. Mata, Allah ya musu albarka. Albarka, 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 albarka ko'ina. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da dukkan ainihin wato fitina. Allah ya zauna da mu lafiya. A fito gobe da wuri, ƙarfe 8, 'yan agaji a fito don mu zo mu ga irin ƙwarewarku da irin ƙoƙarinku da abin da kuka gabatar. Muna so mu gani gobe in Allah ya yarda. Don haka kowa ya ɗaga hannu inda yake, mu ƙara yin addu'a wa ƙasarmu. Allah ya ƙara sanya albarka. Allah ya ƙara sanya albarka. Alaramma, a cika mana da rabbanoni. Allah ya tsare mu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Amin.
وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Amin.
إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Amin.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Amin.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم.
Amin.
وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin.